Ni dai abin da na sani, yayi Mansur ɗina baya iya fushi da ni saboda ni ce farin cikin shi kuma shi ne farin ciki na.
Ma sanin kanki ne cewa idan kika makara za a yi miki bulala wacce zafinta zai taɓa min zuciyata. Ko kin manta cewa ke mallaki na ce?
Kai haƙuri, na dai san ka ruɗe sosai kuma na san baka san abin da zai shafi lafiyata. Ka manta makarantar da nake ba a duka? Ai high institution ne, ballantana a ce za a dake ni.
To amma ai ban so ki je school yanzu.
Yau.
A je a tarar an yi wani note ko na assignment baki ba, in kika faɗi na faɗi ni ma.
Insha Allah ba za mu faɗi a karatu ba, kuma a soyayya ma ba za mu faɗi ba.
To yanzu dai shikenan, mu tafi na raka ki. Gaba za ki hau ko baya?
Bana gajiya da abin dariya mai son. Idan na hau gaban keken nan, tayanka zai iya samun matsala, kaga zai fashe. Baya kuma ai babu seat ɗin da zan zauna. Sai dai in zan koma gun Umma ta bani ka goya ni a bayan ka.
A kin man nauyi kuma ba ki hawa bayana, sai dai mu shiga duka mu tura ki.
Na yadda, amma kar ka manta a soyayya ai ba nauyi. Ni zan iya goya ka kuma ba zan ji nauyin ka ba.
Kyautar rabin jiki ne maka dan ramuwar bikina, ba dan matambayi zai yi ba da sai mu kulla kyaure.
Ya ƙadiran mumaridan alamun hayya. Mansur! Kai Mansur! Amin alaikum salamu. Mansur. Ashe baka ciki nake ta kwala kira.
Wallahi ko Hajiya, na zo na sanar miki kuma sai na tarar da kina bacci, shi yasa sai na ce bari na wuce kawai.
To, ina kai sabko haka tun da sassafe, Mansur? Dan yau na gane manufarka, ni ma na tuna yau Litinin. Ka je ka kai ta makarantar ko? To yayi daidai Mansur. Yayi daidai. Allah.
Hajiya,
Na'am Mansur.
yanzu nake so na ne karin kumallo na wuce wurin aiki.
To eh, haka kuma yayi.
To da fatan dai kin sha maganin ki, domin likita ya ce ki rinƙa shan magani akan lokaci. Hakan ne za ki warke kamar ma baki taɓa rashin lafiya ba.
Gaskiya ne na sha magani, ai ina kula da shan maganin nan sosai kuma ina jin ƙarfin jikina.
Yawwa, shi yasa kika yi fresh ga ki yi kyau.
Allah ya ƙare mu da lafiya. Mansur, karin kumallon ka gashi nan na ajiye maka, ka je ka karya ka ji sai a tafi gurin aiki. Allah ya gama rai da samu. Madalla. To.
Ƙawata, ke dai kin more wallahi.
Me yasa kika ce haka?
Da kika yi sa'a samun saurayi mana mai ƙaunar ki tsakani ga Allah. Kin san fa soyayyar ku burge jama'a take yi da dama?
Ke dai ba kya gajiya da tsokana.
Kin ga fa Jamila har faɗa suka yi da saurayinta saboda ta ce sai ya mata soyayya kwatankwacin wacce ake miki. Amma abu ya gagara, yanzu haka ba sa tare.
Jamila sun samu saɓani duk soyayya da yake nuna mata?
Wallahi yanzu haka ba sa tare, ai bata kai taku ba. Wannan kamar an wanke allo ne sauran.
Gaskiya yana nuna mata soyayya ba dai ta morewa. Bana so in ga masoya suna rabuwa saboda soyayya akwai daɗi, amma fa sai in ka yi dace. Wallahi sai in ka yi dace.
Kin faɗa da bakin ki kenan. Haka ne, to Allah dai ya sa mu dace ɗin mu ma.
Amin, mu ɗaga ƙafa mu tafi saboda ina so zan je in ba mu Hajiya magani. Zan je gidan su yayana kenan. Kin san ba ta jin daɗi kuma na ga yamma na yi, ina so in je gida in yi wanka in ci abinci. Mai sauri.
Ba matsala, ni ma bara mu sauri Umma tana ɗaki.
Ok, to ba damuwa.
Kina gaskiya kwana biyun nan na rasa gane kan Fadila ne. Ba kamar yadda na santa ba. Ni fa har na fara shawarar na rabu da ita kawai na huta.
Haba abokina, ai komai na duniya ɗan haƙuri ne. Shawarar zan baka nan ita ce ka tsaya ka yi bincike kafin ka yanke hukunci. Ka san akwai yanayin da mutum yake shiga ji kwata-kwata ma baya muradin wani a tare da shi.
Shawara ta a nan hakan yasa nake baka shawara kar ka rabu da ita yanzu.
Ba ga wannan yarinyar yadda take ba wa Mansur kulawa. Yanzun nan fa da ganta gidan su Mansur za ta je ta ba ma Baba Jummai kulawa kafin Mansur ya dawo daga aiki.
A aikin lardin nan ban ga masoya irin su da Mansur ba. Kawai mu dai sai dai mu bi su da fatan alkhairi ko mu sa ido mu ga inda soyayyar ta za ta tsaya. Kawai yanzu dai mu da kan batun soyayya ta.
To Hajiya, to ba matsala. Eh, zan aiko za a kawo miki in Allah ya yarda. To sai an jima, na gode. Na gode.
Yawo.
Ta sai dai ka yi haƙuri wallahi, wallahi ba a gama abinci gidan nan ba.
Haba Talatu, ƙarfe nawa yanzu da har za a ci ba a gama girki ba, fi sabilillah.
Ka yi haƙuri. Bari in tashi ko ruwa in kawo.
Na sha haye.
Alhaji yanzu sai dai ka yi haƙuri dai gidan nan dai abin ya kace. Lemun ma ba ma dai irin namu na yara dai ne.
To ba matsala.
Eh, ka yi haƙuri da shi. Wallahi namu baƙi.
Ba matsala, ai abu ciki haka nan. Yawa to. Abu cikin haka nan shine matsala. Hai.
Wallahi Alhaji abin ne sai a hankali.
Ai lamarin ne a ce wa har yanzu ba a gama girki ba.
To ai na so ma a ce Alhaji inda ma yarinyar nan tana nan gidan baƙi ne wallahi. To inda tana ma gidan kaga komai da sauƙi sai ta ɗan girka tunda mun saba a girka maka kafin a gama na cikin gida. Kuma sai na ga abin zai zama guntu guntu sai na ce kawai a yi shi baki ɗaya.
Ba matsala. Wato kenan duk shi yadda na sha gaya ma yarinyar nan ta rabu da ita nan ba ta dai bari ba kenan. Dokar da na saka a gidan so take ta karya mai ita.
Ni Alhaji abin ne ya ishe ni ya dame ni. Kamata ya kawai ka tsawata mata.
Ba matsala, bar ta da wajen ta same ni Allah.
Saboda dai in ni ba ta jin magana ta ai dole ta ji taka.
Yanzu haka can za ta biya wajen kwazababban yaron nan, ɗan iskan yaron nan. Ma kai Allah dai ya tsine ma wannan yaron. Ina amfani shi.
In za ka lura soyayya yarin ta matsala gari ta wurin rabu.
Aba Talatu, lamarin da yake da ban haushi.
Allah dai ya sauke.
Wato gaskiya Hajiya, yaron nan ba zan ba shi wannan yarinya ba. Saboda na riga ne alƙawarin zan ba wani ɗan uwana wanda ke Kaduna. Ba zan ba shi ita ba gaskiya.
Allah ya sauke, Allah ya haɗa hankalinsu.
Wato Hajiya, abin da sama ce ga na yi wasa da wannan lamarin. Na ɗauka wannan soyayyar taron nan na ɗauki abin kamar wasa. Shine kan ga yanzu abin nan ya zama daga sake na yaron nan yanzu wake zai ruɗa mu yaran nan dan uban shi.
Ba mu da abin cewa.
Allah ba su.
Sai dai addu'a ta ce dai takobin mun ne.
Sai dai ki ganni na
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
To Allah
Allah kuma ya mu maganin abu.
Kuma in za a kwantata miki sai in ban zo ba. Tilas na hidimta miki ba zan gajiya ba. Ko yaushe na ganka daɗi nake ji a zuciyata, da na zo gaban ka kunya nake ji sai na kasa furta. Kamshin cikin ka in ya buga ni sai ka ba su rata. Cikin yan maza ba zan maka kani ba, duk ba za su kai ba.
Zan miki ba zan faɗa ba, sai dai ki ganni na miki ko baki so ba. Kuma in za a kwantata miki sai in ban zo ba, tilas na hidimta miki ba zan gajiya ba. Ko yaushe na ganka daɗi nake ji a zuciyata, da na zo gaban ka kunya nake ji sai na kasa furta. Kamshin
Abokina, sannu da aiki.
Yau aboki.
Ba ruwa ka sha ka ɗan sanyi mana, domin na ga kamar jikin ka
A wallahi abokina, ba na buƙatar ruwa a wannan lokacin. Da baki ɗaya hankali na a tashi.
Me yake faruwa ne, abokina? Domin ni na lura tun ɗazun da ka zo yanayin ka ya canza ba kamar yadda na saba.
Wallahi abokina, ka san yanayin da abin yake. Na je wajen kasuwar namu, ga baki ɗaya 'yan kuɗaɗen da na samu, wallahi ba sa isan mu mu ci abinci ni da Hajiya. Shi yasa na ce bari na biyo ta nan wurinka na baka abin da ke a hannuna, in ka so ka biyo ni cikon wasu kuɗin ka bani abin da zan kai masa Hajiya.
Shikenan, ba damuwa, ina zuwa. Abokina, ga wannan aka ƙara a
Bari na baka abin da ke a hannuna.
A ka bar shi abokina, ka ƙara
Shi kenan abokina.
Ka gaishe man da Hajiya da Allah.
Bari in je zai kai masa Hajiya.
To shikenan, yana nan zuwa insha Allah.
To za ta ji.
Ba za su kai ba.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dan Allah tambaya nake, wannan bawan Allah nake tambaya.
Na matsu na gan shi ne saboda na ga yayi ko bai ba sai mun canza shi.
Na danƙa miki gaba ɗaya akalan rayuwata. Ki ja ni duk inda kike so. Ba ni da sauran zaɓi. Duk inda kika ja ni, nan ci hanyar da zan bi.
Gaskiya ƙawata, wannan gayan haɗaɗɗe ne.
Amma shi kogon zuciya yakan kasance tare da abin da aka ajiye masa a ciki na har abada.
The rain is descending from the sky while the aeroplane is ascending from the earth. Treating a human being with respect is more than valuable than to feed an animal. Kalami Hujja.
Ni fa na gaya ma ban da wata matsala.
Ni fa na gaji da wannan rainin wayan nan. In yi ne ba ki yi, ki fito ki min bayani mana.
Na gode wa Allah da kai da kanka ka fahimci cewa babu sauran son ka a zuciya.
Duk wani kalan kisisina da zan yi da makirci domin a manya so ni na san shi.
Wani irin mummunan abu kuma, amma gaskiya ruwa kin tsallake rijiya da baya.
Kai kuma malam, haka ake yi? Yarinya ta ce ma ba ta da lafiya, kawai ka bi ta da faɗa, sai faɗa kake je mata?
Kai fa ba za ka gane ba, yarinyar ce akwai ban haushi wallahi.
Babu wannan malam, kawai dai idan za ka gyara ka gyara. Idan ko ba haka ba, kana zaune wani zai zo ƙwace ma ita garin zuciyarka ta da kai.
Ai ko wallahi sai dai mu rasa ni da shi, dan kashe shi zan.
Kalami Hujja. He's a key player. He's a player. He's a real player. He had the whole center and back defending. No such a human or no such a girl surviving from his side. Kalami Hujja.
Gaskiya dole ki shiga cikin rudani. Amma shawarar da zan baki ita ce, ki bi zaɓin mahaifinki, ke kika ba shi dama ya zaɓa miki wanda zuciyarsa take so. Tunda kin ga an ce idan so cuta ne, to haƙuri ma maganin sa.
Amma ba abu ne mai sauƙi na manta da wanda nake so ba.
Wallahi gaba ɗaya kaina ne ya kulle.
Anya kuwa?
Domin ku soyayyar da aka gina ta kan wanda ne.
Na rushe wannan shawarar.
Yaro da yaro ne.
Ki faɗa min gaskiya, dan kiransa zan yi in tambaye shi kafin mu sai take wajensa.
Kwanaki ne muka haɗu da shi a joint. Shi ne nake so mu ƙara haɗuwa.
Ka sa ido kawai ka ga aikin zan yi mana, mu je mu kwashi gara.
To yanzu da uwar ranar ina za mu kai ta?
A hirɗinki Amira, kar ki sake zuciyarki ta raya miki. Bari ma in tabbatar miki, har kashe mutum zan iya yi.
He set a trap, but he's always been a human being. He set a trap, but always tried to be a traitor. He set a trap, but never missing a premises. While the old ladies never escape his trap, while the old lady never escape from his side. Kalami Hujja.
Ko dai kana tsoro kada budurwarka ta gan mu ne?
A cikin jihar mahaifa ban taɓa ganin shedaniya Irin ki.
Arewa Block TV brought you a big blockbuster movie on the web series Kalami Hujja. Kalami Hujja, executive producer Arewa Block Media, producer Adam Dorayi, and directed by Amin Lawal Arahus 747, the young and the best director on the block. Kalami Hujja.
Kaga dakata malam, ka banni da wannan mara mutuncin. Wallahi sai na koya ma hankali. Ka zo kake ta jiba shi da wannan munanan kalaman.
Wannan wani irin hauka ne zaka zo ka shaƙe ni? Kana faɗa mun wani banza kalaman wanda ban ma san me ma kake faɗa ba.
This movie will come to you on every Wednesday, 8 p.m. Kalami Hujja. Stay tuned and watch Kalami Hujja.
Waka bade mun kawo ranka yi.
Maganar abin da za a ba da nawa.
Sai a ba 100,000.
Wai ke kashe kuɗi a gurinki kaman gobara a gonar auduga?
Silar So.
Abdul, na gaya maka rubuta yarinyar nan baka ji ko na ganta za ta fara zuwa wurinka ko? Ita fa bata damu da kai ba, wadda gabanta take, amma kullum abu ɗaya abu ɗaya.
Al'amarin Allah ba a shiga gabansa.
Me ya kawo ka nan?
Ni Salma nake
Na shiga uku zan mutu silar so wanda ya sanya ni damuwa. Sanda ina farin ciki ya sani na kyala masoya na gaskiya.
Kana washe mu hakura sai ka ce mai tallan makilin?
Abdul! A ranar da na fara ganin Salma, na ji na kamu da soyayyar. Su wani abu mai girma ne wanda yake dasa shi farin ciki a cikin zuciya.
Da na sani.
Ina so kawai ki haɗa ni da mahaifinki.
Ko ki yarda ko kar ki yarda, doka ce na sa a nan gidan. Ba ki ba wancan yaran sai dai bayan raina.
A wani ɓangaren kuma akwai hargitsi da harmutsi da shataletalen alhinin da saurayin yake cikin na rashin sanin asalinsa.
Abdul, ina son in tambaye ka.
Gaskiya ni ma ban san suwaye iyayena ba.
Amma jika Shata ne kai ko jika ɗan ƙwairo?
Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta tausaya min ta kuma yi alƙawarin kasancewa da ni.
Dan zaune gari banza ba a bashi auren ɗiya.
Babu wani abu da bai da makasudi, ku biyo ni domin ku ji menene dalili.
Bayar za a ina bafin latani in ɗauki ɗiyata in haɗa da maroki, wallahi bai wa.
Menene dalilin da ya sanya kai waƙar?
Kin tambaye ni wani abu mai girma a rayuwata.
Dama kana son mu rabu?
Gaskiya ne, ya zan yi da ƙaddarar ta same ni.
Ni da kin ga soyayya? Ba yanzu ba, soyayya sai ku.
Waiwaye adon tafiya ba a baya ba zane a cikin salon soyayya.
Ni ba ni ma soyayya saboda wasu kuɗi, na tabbata yanzu gare ni ka zama mahaɗi. Batutuwan soyayya gare ka so na faɗi, za ni canza kalaman da na yi guda ɗaya ba. Wata yadda masoya suke shiga kunci, a hankali soke sa a daina yin barci. Da ni da ke ba za mu manta juna ba.
Silar So.
Rashin kunya ta kawo ka nan gidan? Ko nan gidanka ne? Abdul, kai kanka baka san ubanka ba. Ba zan taɓa haɗari da kai ba.
Gani ina da lafiya dan so suna cewa sannu dan
Sana baka da sana'ar yi. Baka fari baka baki, makaɗi ne kai.
Na yi kukan bakin ciki a sanda na rabo da mai sani dariya.
Daga yau kar in saki in ƙara ganin ka nan.
Silar So daga haziƙin darakto Murtala H. Muhammad Katsina.